أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin goro. Amma kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku share na bidiyon namu, kuma ku yi like domin sauran 'yan uwa su amfana. Shi goro a mafarki, kamar yadda ainihin Sheikh Abdulgani Annabalasi ya yi magana a cikin littafinsa, to ya ce goro yana nuni ne da ainihin gushewar lalura, ko kuma gushewar shugabanci, ko tumɓukewar shugabanci, ko gushewar lalura. Hakanan sau da yawa goro yana nuni kuma da ainihin mamaci a cikin ƙabarinsa ko alkafaninsa. Dai idan kuma aka ga goro kore a cikin ainihin kwandonsa, to wannan alkhairai ne masu yawa. Ya dai danganta dai da yadda mai mafarki ya yi mafarkin da kuma ainihin shi ma mai mafarkin, shin wane ne, namiji ne ko mace ne, da dai sauransu. Idan kuma aka yi mafarki sai aka ci goro, aka ji goro mai zaƙi an ci shi, to wannan yana nuni da ainihin samun wata dukiya ta halal. Idan a mafarkinka ka ci goro sai ka ji da zaƙi, to insha Allahu za ka samu wata dukiya wacce take ta halal ne, babu haramun a ciki, kuma dukiyan zai zamanto gwargwadon ainihin ƙaranci da kuma yawancin goron da aka ci, insha Allahu. Har ila yau dai samun cin goro a mafarki yana nuni ne da ainihin samun dukiya, insha Allahu. Wanda kuma ya yi mafarki sai ga yana ciran goro, yana ciran goro daga ainihin itaciyan goron yana ciranta, to wannan mai mafarki, mafarkinsa na nuni da zai samu wata dukiya, amma ta husuma ce. Wato sai ya yi wani ɗan rigima tukunna kafin ainihin samun dukiya. Sannan kuma shi goro mai zaƙi a mafarki yakan iya zama kuma ainihin daɗin imani. Shi kuma goron mai ɗaci, shi kuma shi ma yana nuni ne da ainihin wata magana ta gaskiya. Idan mutum ya ci goro ya ji goron da ɗaci, to hakan na nuni da ainihin zai yi wani magana ta gaskiya, ko za a masa wata magana wacce gaskiya ce kuma ba lallai ne ya ji daɗinta ba. Yawwa. Sannan ita kuma itace ainihin ganyen goro, ganyen goro ko kuwa itaciyar goro, ba ganyen ba, itaciyan bishiyan ainihin goron tana ɗaukar ma'anan wani ainihin baƙon mutum. Sannan kuma wanda a mafarki ya ga yana cin ganyen goro, ganye ne na goro ya ga yana ci, na ainihin ganye na ainihin itaciyan goro, to wannan mafarki nashi yana nuni da zai samu ainihin kyautar wata dukiya mai yawa daga hannun wani shugaba, insha Allahu. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin goro. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku kuma share nashi domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna nan muna sauraron tambayoyinku a sashenmu na comment. Insha Allahu za mu amsa muku shi in dai tambaya ce mai ma'ana kuma mafarki ne wacce za a iya tawili a kanta. To da izinin Allah za mu yi ƙoƙari da ainihin abin da Allah ya hore mu fassara muku shi a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyon shi. Daga nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.